Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka ɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Kuma gaskiya ni in ba girkin ta na ci ba a gidan nan kwata-kwata ba daɗi ne ke ji. Wannan sarkin kwaɓar kullum kwaɓar ta ba daɗi take ba.
To me yasa kake ci? Kai dama ai in dai ba girkin Rabi ba, ba girki ba ne ba. Na daɗe da gane inda ka dosa.
To ina na dosa, faɗa min.
Santa kake yi. Wallahi santa kake yi, Daɗi, wallahi santa yake. Ka san ni ba a rufa rufa da ni.
Ke sarkin zance ya ishe ki haka. Yaushe ya gaya miki cewa yana son Rabi?
Tambaye ta dai, Umma.
Kai, zo mu tafi da Allah. Kai in kuka fara wannan shiri ta ku ba ƙariya za ta yi ba. Sai mun dawo.
To a da lafiya Alhaji. Amma ka amanta da mutumiyata kankana.
Na rasa wanda zai rinƙa yi min tatsuniya. Anti Rabi ta tafi, Anti Firdausu ta tafi, ba daɗi.
To, sai ki samu wanda zai dinga tafiya da ke makaranta, sai ki je can ƙauye taitai miki tatsuniya.
To kiga kama min hannun auta ram, maza ki je ki sata a mota, ga direba can tun ɗazu yana jiran ku. Fa auta Surayya, to maza. Allah ba da sa'a ko? Bye bye. Ayi karatu sosai ko?
A'a, ke Rabi, ina zaki?
Zan je gurin mai gadi zai siya mun goro.
A'a, ke da aka ce kai ki fita daga falo. Ko hantsi yake sha ai sai ki zagaya ba ka in siyo miki. Wani iri?
Gauta, in an samu gauta a haɗo da shi.
To Rabi.
Idanunki ciwo suke ne, Hajiya Maryam?
Me kika gani?
Gani ne sun ja.
Ciwo suke yi.
Kai, kin yi kuka Hajiya Maryam. Me ke damun ki dan Allah?
Babu komai. Kamar yadda kika faɗa ɗin dai idan ne suke yin ciwo.
Sai ki gaggauta zuwa asibitin idanu, daman idanun saura ne.
Ko kuma naki ne saura ba? Ai ni gwara nawa ma. Ke kan naki ai sun jima da tafiya. Wannan takardar fa.
Darakta ne ya ce in kawo miki ki sa hannu.
Firdausi, ɗauke ta ku shiga ciki, zan yi magana da Hajiya.
Alhaji Ƙarami.
Hajiya.
Lafiya ne?
Umma, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina son Rabi. Kuma na shiga damuwa sanadiyar da ta tafi. Ta daɗe haka ba ta dawo ba. Hakan ya sa har na fara tunanin ko laifi ta yi kika mai da ita gida.
Kana son Rabi? Amma me yasa ka san kana son ta baka faɗa ba tun farko?
Umma, ni ai na zaci kun fahimce ni. Sabida a gabanki na sha nuna mata abubuwa wanda su ne alamun cewa ina son ta. To a tunanina waɗannan abubuwan da nake nuna mata a gabanki, ina tunanin ba sai an tambaye ni ba akan ina son ta ko ba na son ta.
To, jinkirin da kai dai ya sa ka rasa ta. Domin kuwa iyayenta ne suka buƙaci a kai ta. Za su aurar da ita. Yanzu haka zance da nake maka shirye-shiryen aurar da suke auren da ita suke koma an aurar da ita.
Aure kuma Umma? Haba Umma, ai bai kamata a aurar da Rabi a ƙauye ba. Ko ba ni ba Umma, ya kamata a ce an nemi mai ilimi ya aure ta. Kuma ni a gani na a aurar da Rabi a ƙauye ai kamar an maida ita baya ne. Tunda a nan ta girma, a nan ta tashi.
A to ya kake so in yi? Iyayenta sun buƙaci yarsu za su aurar da ita. Ka gani ba ni da abin da zan ce. Sun riga sun yi mata miji suka ce tun tana ƙarama. Na kuma ba su abinsu. Me na ku?
Amma Umma, an riga an yi auren ne?
Kai ban sani ba. Tunda dai Allah ya riga ya yi ba matarka bace baka haƙura mana. Wa alaikum salam malam, ina yini? Ya gida, ya iyali? A lafiya su kalau, alhamdulillah. Wallahi malam, babban ɗana ne, baba ƙarami. Ƙwarai kuwa Malam Ahmad. Ashe duk tsawon lokacin nan da ake zaune yana son Rabi mu ba mu sani ba. To shine na fuskanci kaman zai iya biyo sawu tunda ya damu da ya ganta. To ni kuma nan na yi masa lauya cewa ai na kawo ta an aurar da ita. To shine nake so malam da Allah ko da zai biyo sawu, da Allah a sanar da shi cewa an mata aure kuma ma ba a nan ƙauyen aka aurar da ita ba. Yawwa, eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, to in aka gaya masa haka shi kenan. Ba komai malam, ai Rabi amana ce a hannunmu. Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu wani abu. To na gode malam. A gayar min da Inna Halima. Na gode.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Halima!
Wa alaikum salam.
Halima!
Yajin sallama nake kai baƙo muka yi dai malam.
Baƙo muka yi, ba ƙaramin baƙo ba.
Ina yini gugu?
Suna can binni. Suna jin daɗin su sun sai yanzu itina da mu.
To ai dai ban gane shi ba malam.
A'a. Ba ki gane wannan ba?
A to ka ga mutum ya yi
Alhaji ne fa.
Alhaji.
Ba ki ga ƙaton kan ba? Dan wajen Maryam.
Ka ce yau na yi babban bako, ka ce mai gida da barin ɗauko maka sabuwar tabarma.
Maza maza ɗauko tabarma.
Ai Maryama da kake gani a nan gidan ta wasan ƙasa. Dan bata fiye zama ma a gidansu ba kamar yadda take zama a nan gidan. Komai nata a nan gidan take yin shi.
Amma baba, tun da na shigo gidan nan ban ga Rabi ba. Ko an aike ta wani waje ne?
Allah sarki, ai Rabi tana can wani gidan daban, Alhaji Ƙarami.
Yanzu Abba, da gaske Rabi ta yi auren ne?
Lalle Rabi tana wani gidan. Lalle Rabi tana can.
Amma dai gaskiya Abba, bai kamata ba. Bai kamata a aure da Rabi a ƙauyen nan ba. Kuma sai da na faɗa ma Umma ta fahimci me nake nufi, amma Umma ta bari aka aurar da Rabi. Gaskiya bai kamata ba.
Alhaji Ƙarami, sai haƙuri. Ya haƙuri kaje? Ya haƙuri.
Assalamu alaikum. Iko Allah. Yau har kin dawo da wuri kenan.
Wallahi san da zuwa. Na dawo da wuri wallahi, ba ma jima da dawowa.
Dadi,
Gaskiya amma aikin nan yana so ya fara miki yawa. Ba wai ina Rabi ta je ne, naji an ce za ta yi aure. Da gaske ne?
To laifi ne mai shekaru kamar na Rabi dan ta yi aure, ai ba laifi bane ko?
To amma dai gaskiya abin nan bai yi ba. Ko shawara ba ta yi da mu ba, ko ba komai ai mu yan uwanta ne, ya kamata ta sanar da mu.
Na biyu kenan.
Na biyu me? Ke ki shiga hankalinki ba.
Da walakin ai wannan maganar da kake yi.
Wato kwanaki kin ce Alhaji Ƙarami yana santa, yanzu kuma kin ce Mujahid ko?
Ki rabu da ita. Wallahi sai na karya ki.
Da walakin ai wannan maganar da kake yi.
To ai laifin ki ne. Yarinyar nan ke san cewa aure za ta yi, me yasa baki sanar da ni ba?
Ah, yaya wallahi ban san aure za ta yi ba. Inda na san aure za ta yi, ai da zan faɗa maka ku daidaita tsakaninku.
Wallahi Firdausi, ki shiga hankalinki a cikin gidan nan, idan ba haka ba zan yi maganin ki fa. Kin ji?
Kamar ya in shiga hankalina kawai daga wannan maganar.
Ke?
Sannu Rabi. Sannu kin ji. Sannu, ya haƙuri, sannu Rabi. Sannu, Allah ya raba lafiya, sannu. Sannu Rabi. Sannu kin ji. Sannu. Allah ya raba lafiya, ya haƙuri. Ya haƙuri, Hajiya ta kusa isowa, kin ji? Ya haƙuri.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa Hajiya.
Tabawa.
Na'am.
Yaya aka yi baki mun waya tun da wuri ba? Tun yaushe ta fara naƙudar?
Hajiya bata daɗe ba, sanda na muke waya sannan zaƙi na ga yana fitowa, shi ne na muke waya. Bata daɗe ba yanzu ne.
Sannu kin ji?
Sannu kin ji?
Sannu Rabi, ya haƙuri, ya haƙuri da wuri. Sannu. Allah ya
Hajiya ca nake asibiti za mu tafi.
A'a, insha Allah a gida za ta haihu. Na yi wa likita waya, tana dab da zuwa insha Allah. Sannu kin ji Rabi?
Kaga sannu kin ji? Sannu. Sannu Rabi, daure ya haƙuri. Sannu, Allah ya raba lafiya.
Wa alaikum salam. Doctor, kin iso?
Sannu da
Sannu da zuwa.
Ai haƙuri, na ɗan zo a makare.
Ba komai, ba komai, yanayin aiki ne.
Akwai kayan aiki gaba ɗaya?
Komai mun na tanada na aji.
Sannu.
Salamu alaikum. Na dawo.
Mai na kika je kika yi dariya?
Sarayya, wannan tambaya haka to daga ofis nake. Ya aka yi?
Ma wani fim muke kallo mai daɗi.
Ah, eh lalle kuna shan kallo kam yayi kyau. A ji a ci gaba da kallo ko? Sarayya ta. Alhaji. Na zo maka da albishir mai daɗi.
Amma idan kana son ji, biyo ni sai in gaya maka.
Umman mahadani ne?
Na ruwana da kai, inda mai gidana nake.
Mun haɗe shi kenan. Ba ke kallo da Allah, matsalar gaggaura miki mari.
Mari?
Ok, ba za ki mari ba kenan.
Me haka? Kai duk kai kake jawo yaran nan na raina ka wallahi, duk kai kake jawo raini tsakaninka da su.
To na reni kuma. Reni na nawa? Ai ta riga ta rena ni ai Ahmad. Haba.
Ka rinka haƙuri malam.
Gani Maryam, wani albishirin kika zo min da shi? Ni na tabbatar wannan albishir ɗin naki ba na alkhairi ba ne sai dai sharri. Saboda an daɗe tsakanina da ke babu wata magana ta alkhairi a zahiri sai dai ko a baɗi.
To me yasa za ka faɗi haka? To wannan karan alkhairin ne, an samu ƙaruwa ne.
Ƙaruwa? Wace ƙaruwa kuma ta me?
Rabi ta haihu, ta haifi ɗanta namiji, baka gan shi ba. Kaman ƙara aka tsaga tsakaninka da shi. Yanzu haka daga wajensu nake.
Ƙarya kike Rabi. Da yaushe aka yi haka? Ina Rabin take? Haba Maryam, dan me zaki ɗauko wannan mummunan labari ki zo kina gaya mun Maryam?
Dan me yasa zaka kira wannan mummunan labari? Ka dai san cewa Rabi baliga ce ko? Kuma idan namiji da mace suka haɗu, me yasa ba za a samu ciki ba? In ku har za a samu ciki, to lallai ciki zai iya girma kuma za a iya haihuwarsa. Don haka yanzu yarinya ta haihu.
Haba Maryam. Dan me yasa ba a zubar da cikin nan ba? Ke kika ce min ta yi aure ba ne?
Dan me yasa zan zubar da ciki? Alhaji, in yi kisan kai kenan fa. Kaga laifi na haifi naka. Ni na yi kisan kai, kai kuma ka yi zina. To yarinya dai ta haihu, tana nan da ɗanta. Don haka duk abin da ka san kana yi min idan na haihu, ina buƙatar ita ma kai mata shi.
Haba Maryam. Gaskiya ba zan yi ba.
Sai ka yi Alhaji. Wallahi sai ka yi. Duk abin da ka san idan na haihu kana yi min, idan na haifi kamar yadda lokacin da na haifi Sirayya ko Ahmad ka yi, to haka ita ma yanzu da Rabi ta haihu za ka yi. Ɗanka ne ai ba na wani ba. Don haka daga kayan jariri, abin da ya shafi kayan uwa, komai sai ka yi shi idan kana son zaman lafiya.
Kar ki min haka Maryam. Kar ki min haka Maryam.
Dole ne in maka. Dole ne in maka domin ina son rage maka tarin zunubai ne. Don haka ya zama dole ka yi abin da na ce. Ga takarda. Duk abin da muke buƙata na kayan jariri da uwarsa yana cikin nan.
Ki riƙe takardarki.
Karɓi.
Ki riƙe takardarki.
Kana neman tonon asiri.
Ki riƙe takardarki. Ki min lissafin irin kuɗaɗen abubuwan da ake da buƙata sai in ba da sai ki je ki siyo.
Kin ga wannan? Ita za ki sa mishi ranar suna. Sai dai za ki yi haƙuri, ba za a yi taro ba. Amma insha Allah za mu zo da Alhaji ya masa huɗuba kafin suna.
Ki haƙuri Hajiya. Ku gafarce ni, na tuba.
Ba ki yi laifi ba Rabi. Ke da aka yi ma fyaɗe ko kaɗan ni ban ga laifinki ba.
Da kamata ya yi na kashe kaina kafin in aikata wannan abu. Bai kamata na saka ku a cikin ƙunci ba. Ina tsoron matsalar da wannan yaron zai ja muku a idon duniya.
Ai ko da kin kashe kanki, kin mutu kafira. Kaddara ce, babu yadda za mu yi, ba mu isa mu goge ta ba sai ta faru. Kuma ai ba laifinki ba ne. Ina matan nan take ne har yanzu bata gama abinci ba? Mai jego ai sai da abinci da wuri.
Rabi'atu, komai na duniya da jaraba, komai yayi zafi kasa Allah lamarin Rabi'atu.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa Alhaji. Ga sannu da zuwa.
Sannu Rabi. Yaya yaron ƙalau? Gashi nan.
Ba kai mata adalci ba Alhaji. Ko dan baka san ciwon haihuwa ba. Sanadiyyarka ta sha wahala haihuwa. Bai kamata ka fita baka ce mata komai ba.
Sannu Rabi.
Shi kuma ɗan fa.
Allah shi raya.
Ba zai yi Maryamu. Tunda abin ya riga ya faru haka, wannan kaddara ce kuma mujarrabi ne. Saboda haka abin da nake ganin shawara a nan, yarinya ƙyale ta ta zauna in ta samu miji ta yi aure kawai.
Malam ɗan zaka duba. Kowa ya san cewa Rabi bata taɓa yin aure ba. Duk mutumin da zai aure ta, dole ne ya binciki ina ta samu ɗan. Idan kuma rufe-rufe za mu yi, to fa ka sani malam, muna da laifi har a wurin Allah, tunda mun san gaskiya kuma muka ɓoye wanda bai san ta ba. Kar ka damu malam, ni da mijina mun amince cewa babu wanda ya kamata ya auri Rabi idan ba shi ba. Dan Allah malam, kuma ni har a zuciyata har ga Allah zuciya ɗaya nake wannan magana. Malam hakan yayi maka?
Maryama, ban tura Rabi gidan nan ba don ta auri mijinki. Saboda haka wannan abun ba zai yiwu ba sam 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 sam.
Ba niyyarta kenan ba malam. Allah ne ya kadarta wannan al'amari zai faru a haka. Alhaji baka ce komai ba.
To ni me zan ce? Ai ni ban da ta cewa. Sai dai tunda Allah sa na zo nan har gida gaban ku, ina roƙon don Allah don Annabi, ina roƙon arzikin ku yafe min laifin da na aikata muku. Wallahi aikin shedan ne. Hauci Allah shiga fita malam. A yafe min don Allah.
Ai tuntuna an yafe maka, amma albarkacin manyan Maryam. Saboda haka ka batta a wurinka, kai ma na tabbata kana ganin abin da baka so kuma kai haƙuri. Saboda haka dukkanmu dai abin nan dai namu ne gaba ɗaya, mun zama ƴan uwan juna, sai dai haƙuri.
To mun gode malam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Idan babu damuwa malam, me zai hana a ɗaura auren nan gobe?
Gobe Maryama? Bai yi kusa ba.
To me za mu jira malam? Ai gobe sai a turo komai. In ya so sai a gaya dukkan jama'a cewa abin ni za ta zauna, amma sai a ɗaura auren ana.
Maryam, ina ma laifin sati guda. A gaya ƴan uwanmu. Ai muna da ƴan uwa, ba za mu yi musu titse ba ko? Ya kamata a ba da ɗan wannan ɗan tsakanin kwana 7 masu zuwa a gaggaya wa ƴan uwa.
Kuma gaskiya ne haka. Shikenan malam, mun gode.
Ai shi aure ba abin wasa ba ne.
Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi. A daɗa ba wa mahaifiyarta haƙuri.
Ba komai.
Eh, a daɗa ba ta haƙuri.
Ai, in dai tun da dai mun gama da mahaifiyarta an gama komai.
To shikenan mun gode.
Ba komai.
Ki yi haƙuri Hajiya, gaskiya ba zan iya auren Dadi ba.
Ba daɗin ki ba ne. Ya daɗe da barin amsa wannan suna tun daga lokacin da ya aikata abin da ya aikata miki, ya fita daga abbanki. Wannan magana ce da muka shirya ta da ni da iyayenki da kuma shi kanshi Alhaji, domin ita kaɗai ce mafita.
Ba zan ƙi jin maganar ki ba, kuma ba zan bijirewa maganar iyayena ba. Amma abin da kuke faɗa, abin da ko a mafarki ban taɓa tunanin aikata shi ba.
Wannan ita ce hanya mafi sauƙi kuma mafi dacewa da muke ganin ya kamata mu bi. Domin mutane ba za su taɓa zagin Alhaji don ya aure ki ba. Amma matuƙar mutane suka san cewa Alhaji ya yi miki fyaɗe har kin samu ciki, kin haihu, to lallai ki sani martabar gidanmu ta gama rushewa kenan. Don haka abin da muke gani shine rufin asirinmu da ke kanki ma gabaki ɗaya kenan. Sai dai kuma in bijire mana zaki.
Wayo ni duniya,
Ina daɗa jaddada miki ki sani cewa mu mun amince, sai dai in ke ce baki yarda da abin da muka faɗa ba.
menene yasa?
Na ji daɗi Rabi da kika bi umarnina har kika yi kwalliya domin mijinki.
Amma ina so ki share hawayenki. Kar ya shigo ya ganki kina kuka ki sa zuciyarsa ta soso. Alhaji! Alhaji! Ka shigo! A kansa a can Alhaji, kai ba sai ka zauna kusa da amaryarka ba. Ka ji tsoron Allah, Alhaji. Ka sani cewa Rabi amana ce a wurinka. Don haka kar ka bambanta tsakanina da ita. Domin dukkan muna a matsayin matanka ne. Yin wani abu kuma da ya saɓa ma shari'a, Allah Ubangiji zai yi fushi da kai, wanda ni kuma ba na son haka. Rabi, ki sani cewa da ni da ke yanzu duk matsayinmu ɗaya a wajen mijinmu. Ke ma matarsa ce ta halali. Don haka na so ki kwantar da hankalinki mu zauna lafiya. Duk abin da kika ga ya faru a rayuwa to muƙaddari ne, haka Allah ya ƙadarto. Bambanci ɗaya da za ki gani tsakanina da ke shine ni gaba nake da ke. Amma a shirye nake da duk lokacin da kika ga kina da wata shawara ko wani abu da kike so ki kawo kuka gare ni. Insha Allahu a shirye nake da in share miki hawaye.
Hajiya, na tuba, ku yafe min. Me yasa ma ni Hajiya kuka ɗauko ni daga ƙauyenmu?
Za ki sa raina ya ɓaci, Rabi. Kan sake jin wannan maganar daga bakinki. Ango, zan tafi gida sai da safe.
Ki daina kukan nan haka, Rabi. Ki haƙuri ki share hawayenki. Komai kika gani na duniya muƙaddari ne, tunda kika ga Allah ya haɗa wannan al'amari, to akwai abin da yake nufi.
Haba Abba. Abba, wai wane aure zai ƙara a wannan shekarun nasa?
Wallahi ni kaina abu mamaki yake bani. Mu muna shirin yin aure, Abba yana shirin yi. Hawa.
To ai sai ku kawo min aya ko hadisi wadda ta hana shi aure ko kuma ta hana tsofaffi yin aure. Sai mu gode ma Allah ai, tunda mahaifinmu ba a taɓa shaida shi da wata alfasha ba. Ba a taɓa cewa aikata wani abu mummuna a garin nan ba. Ni damuwa ta ɗaya ne kawai a maganar. Da ya zamanto har yanzu ba mu san wace ce amaryar ba, ba kuma mu san a ina aka auro ta ba, 'yar ina ce, shine damuwa ta.
Wallahi ni abin ma bai dame ni ba. Ba ma na son na ganta, gara ma da ya ajiye ta a can wani gidan ba a nan ba.
Wai su Umma har da raka shi. Ni wallahi inda ni ce ba inda zan je.
To ke asuwa, ni na ji daɗin abin da ta yi ai. Wannan shine ya ƙara tabbatar da cewa har yanzu abban muna ji da Umma. Sannu da zuwa Umma.
Kun gani ko? Kun gani, wallahi Umma kuka take yi.
Anya amma ba kuka take yi ba ko anya? Kana ga idonta ya ci ciko fa.
Ke, me ke shi kika koyi magana haka? To abin da nake so da ku sani, ba abin da ya shafe ku da rayuwar waɗannan mutane. Tun kafin su haife mu suka san yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Su suka san yadda za su yi maganin matsalolinsu, saboda haka ba ruwanku da magana da su.
Amma dai abin da cewa
Shirman banza da rashin kunya, ke har kin iya magana.
Shiga uku.
Rabi, yaya aka yi?
Kai yake yi, ni ma ban san me yake damun shi ba.
Hajiya, sai an je asibiti. Debi cikin shi ne yake ciwo, sai an yi scanning.
Yanzu likita dole sai mun je asibiti?
Ya dole sai an je asibiti.
Hello Alhaji. Eh to gashi nan dai wai sai mun je asibiti. Amin. Shikenan mu je likita.
Ai ba sai an je asibiti ba.
Ya su sauƙi.
Rai ya yi halinsa, Rabi sai dai ki yi haƙuri.
Eh? Ya rasu. Allah ya yi mishi rasuwa Alhaji. A gida kuma. Shikenan. Ba na ba.
Abba, a gidan amarya za ka kwana ko?
Ke, ban sani ba. Shige su.
Umma, a gidan amarya zai kwana, kwana haka zai yi ko?
Ke, ya isa haka.
To kullum ina so in je gidan, Umma ce take hana ni zuwa.
To ke banda abinki, wa ya taɓa ganin ta a nan gurin?
Kin ga ko taimako take nema ba za mu taimaka mata ba idan ba mu san matar babanmu ba ce ko ba matar babanmu ba ce ba. Kawai.
Yanzu. Wa yanzu kun gama cin abinci ne kuke ta faman surutu? In kun gama kowa ya tashi ya kama gaban shi.
Kai, tashi mu je, tashi mu je.
A'a. Ka je ka jira suna da magana da zan yi da shi.
Kuma?
Shikenan. Sai ka fito, Abba. Kin ga abin ki ko?
To, me kuma ya faru?
Wato duk shirin da muka yi ya tafi daidai yadda ya kamata, ba mu samu matsala ba. Sai dai akwai abu guda ɗaya da rage mana wanda kuma ya zama dole a yi shi.
To, me kenan?
Yana da kyau ka gabatar da Rabi a gurin 'ya'yanka domin su san matar da ka aura.
Gaskiya Hajiya, idan aka yi haka, to a zahirin gaskiya an gayyato matsala. Ke kin manta da cewa dukkanin yaran nan babu wanda bai santa ne.
Na sani Alhaji, amma ka sani cewa fa Rabi da abin da za ta haifa nan gaba dukkan su fa zuri'a ɗaya ne da 'ya'yan gidan nan, babu wani abu na bambanci. Matsalar da raba gidan nan za ta haifar nan gaba ta fi wacce muke ciki a yanzu. Shikenan kana ganin duk 'ya'yan da Rabi za ta haifa kada su san 'yan uwansu na nan gidan? Gaskiya Alhaji, ina ganin haka bai yi daidai ba gaskiya.
To shikenan. Yaushe to za a gabatar da su?
Ina ganin yau da yamma idan mun dawo daga aiki sai mu kwashe su mu je can gidan.
Kuma na tabbatar cewa abin ba zai musu ciwo sosai ba saboda abin ya kwana biyu har sun fara mantawa da ita. Don haka gwara mu je a yi ta ta ƙare.
To shikenan. Saboda haka ina so don Allah don Annabi idan muka je duk abin da kuka gani ina so ku yi masa kallo da ido irin na fahimta. Kar ku jahilci abu. Mahaifiyarku za ta yi muku bayani. Kuma dukkanin wata shawara kamar yadda kuka san yadda muke tafi da gidan nan. Ban zartar da ita ni kaɗai ba, da ita mahaifiyar taku muka zartar da ita. Ina fata kun fahimta.
To abba, mai abin mamaki a aure? Ni yana ganin ba wata matsala.
Alhamdulillah. Ina ga sai ku tashi mu tafi ko?
Na shirya su ina ɗauko. Na hijabin. Nan ne gidan amarya. Don haka ku zazzauna a yi mata magana ta fito ko?
Gida yayi kyau.
Akwai cancan kuma.
Ah, to kuma koma dai menene ku zazzauna mana ku jira.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Alhaji, wannan ai Rabi ce. Ai Rabi ce.
Ban gane ba.
Ina so ku nutsu. Akwai bayani mai tsawo da nake so zan muku.
Amma wannan ai Rabi ce.
Umma, dama Rabi ba ta yi aure ba, nan gidan take aiki?
Rabi ita ce matan mahaifinku, ba 'yar aiki ba ce. Tun da jimawa na san cewa Ahmad da kai Mujahid kuna son Rabi. To sai dai mahaifinku ya riga ku. A taƙaice dai wata rana da kanshi ya sanar min da cewa ba shi da ra'ayin ya ƙara aure, amma gaskiya yana son Rabi. Kuma inda zan amince lallai da ya aure ta. Sai na yi tunanin duk yadda muke da Alhaji, amma har ya nuna min cewa lallai yana son Rabi. To tun daga nan na gane cewa son da yake mata ya fi naku. Sannan kuma na sake yin wani tunanin cewa kai Ahmad idan har ka auri Rabi, Mujahid bai aure ta ba, to shi kuma ba zai ji daɗi ba, zai ga ba a yi masa adalci ba. Haka idan shi Mujahid ne ya auri Rabi, kai Ahmad baka aure ta ba, nan ma matsalar iri ɗaya ce. Sannan na lura cewa ita ma Rabi ta ƙi amsa soyayyar ku ne saboda tana ganin ku dukkan ku ƴan uwa ne. Sai dai babban dalilin a nan shine ni na fi so wa mijina ita a kanku, saboda na san cewa zan samu zaman lafiya da ita. Domin idan ya je ya auro min wacce ban san halinta ba, to gaskiya ban san irin zaman da za mu yi da ita ba. Saboda haka ne na ɗauke Rabi, na kai ta wurin iyayenta, na ce su ce muku ta yi aure. Daga baya na gaya wa Alhaji ya je ya nemi aurenta.
Da taimako na aka yi komai. Duk da dai cewa Rabi ta nuna mana ƙin amincewarta, sai muka roƙe ta. Daga baya kuma ta amince.
Amma gaskiya Umma, in dai haka ne kin yi son kai.
To ai babba babba ne. Na tabbatar da cewa ya Ahmad zai iya cin girma ya bar min ita.
Ya isa haka da Allah. Ni ina ganin gaba ɗaya mu ɗauki wannan al'amari a matsayin tamfar irin ayan nan ce da akan ce matan mutum kabarinsa. Ko ba haka ba ne? Ai sai mu gode Allah da Allah ya sanya Rabi ba ta yi nisa ba, har yanzu tana nan cikin zuri'anmu. Yarinya ce mai hankali, mai tunani, mai ladabi da biyayya. A rayuwarta ta duniya ba ta taɓa yin wani abu ba ba tare da ta nemi shawarar mahaifiyarku ba. A kullum tana ta ɗauke tamfal mahaifiyarta ce. Kaga wannan abun alfaharin shi ne dai ba a yi dai yi nisa da irin yarinya mai wa'annan alkhairai tare da ita ba. Ni duk ba ma wannan na so karkar ba, inda na so ku karkata da hankalin ku ke karkata hankalin ku. A matsayina na mahaifinku ina ba ku haƙuri akan abin da ya faru. Kuma don Allah, kamar yadda na faɗa a baya kafin mu zo tun a gida, dama na riƙe ce ina so mu kalli abin da idon basira. To ina ba ku haƙuri don Allah, kuma ina so don Allah kar ku yi min kallon irin mutanen nan masu son kansu ko ku a'a irin mutanen nan masu budurwar zuciya. A'a, mu ɗauki abin muƙaddari ne, haka Allah ya ƙaddaro kamar yadda na faɗi matan mutum kabarinsa. Mu samu wannan fahimtar juna tsakanin mu da ku. Hajiya, akwai abin da za ki ƙara ne?
Ina fatan dai dukkan ku kun fahimci inda wannan maganar ta dosa, kuma babu wanda zai kama mu da wani laifi.
Kawai dai matsalar guda ɗaya ce, Umma.
Wanne ne shi?